Idan kana so duk inda ka shiga ka samu karɓuwa, duk inda ka shiga kowa ya rinƙa son ka, to ka bi wannan sunan Allah ƙafa 111 a ruwa, ka tofa a ruwa, ka sha zuwa kwana 40, ka sha mamakin karɓuwa a duk inda ka shiga albarkacin wannan sunan Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raga'ib husnal kawatim wa yustasqa al-ghamam bi wajhikal karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adad kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu na Ajaibul Asrar. A yau mun zo muku da wannan fa'ida na farin jini zan ce, ko na samun karbuwa ga duk inda mutum ya shiga. Wani guri kake so ka je wanda gurin ana buƙatan in ka je ya zama ka samu karbuwa, ko kuma soyayyar wasu mutane kake so ka samu saboda dai wani abu na rayuwa. Amma duk abin da mutum zai yi dai ya ji tsoron Allah, ya sa tsoron Allah a ciki. Duk abin da mutum zai yi ya sa manufa na alkhairi, to sai Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wannan sunan Allah da yau muka kawo yana da tasiri matuƙa wajen muhabba, wajen jalabi, jalabul habibi, wato jalabi akan muhabba wal qabul da samun karbuwa. Duk wanda ya riƙe wannan sunan Allah yana biyawa, to zai samu karbuwa da soyayyar jama'a. Wannan ba wani suna bane, shine sunan Allah, shine Al-Aziz. Mutum zai biya a cikin ruwa, ya tofa a cikin ruwa kafa 111, ya Aziz, ya Aziz, ya Aziz, ko kuma Al-Aziz, Al-Aziz, Al-Aziz kafa 111, a tofa a ruwa zuwa kwana 40, zuwa kwana 40. Ya Aziz ko Al-Aziz kafa 111, mutum ya tofa a ruwa ya sha zuwa kwana 40, wanda insha Allahu zai sha mamakin karbuwa a wajen duk wanda yake tare da su ko kuma duk inda yake so ya shiga. Sannan zai samu soyayyar su, soyayya mai tsanani. Amma mutane a ji tsoron Allah, ya zama duk wanda zai yi amfani da sirrin da muka bayar ya yi da kyakkyawan manufa cikin bin Allah, ba cikin saba ma Allah ba. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya karɓi ibadunmu, alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dumtum fi ri'ayatillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.